Ku ji cewa Hausawa kan ce idan ka ji mai tsoron kira, to fa lallai ba ɗaure shi ya kwance ba. Sabon alƙalman da suka biyo baya kan mutumin nan da ajiya aka gurfanar a kotu kan tuhumar satar yara daga nan Kano yana kuma sai da su a jihar Delta na nuni da cewa a halin yanzu fa yara sama da 600 ake nema a hannunsa. Turgashi. Hattara dai matasa da ke nacin ko ta halin kaka sai an samu ɗaukaka. A yau dai kotu ta ɗaure wani kotun ƙwallon ƙafa bayan da shaidu suka tabbatarwa da kotun yadda ya aure wani ɗan wasa a rana tsaka gagal. Yayin da shi kuwa tsohon gwamnan Kano Ganduje ya garzaya gaban kotu kan batun bincikensa da gwamnatin Kano ke yi na neman ta dakata, ƙarshe dai kotun ta yi watsi da neman na Ganduje. Muna tafa da yadda zaman kotun ya kasance. Kwana biyu bayan da kwamitin shura ya zaman tsiyan nan ga malamin nan Ustaz Lawan Abubakar Triumph, biyo bayan korafe-korafen da aka miƙa wa gwamnatin Kano a kansa, da dukkan alamu dai akwai sabon zance a kan malamin. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da batun yafiya, wato dai batun nan da tun a wancan mako da ya gabata, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yafe wasu mutane laifukan da suka tafka. Wani al'amari da fadar ta shugaban ƙasa ke cewa dama dai sha'ani ne irin na tausayawa wanda daga lokaci zuwa lokaci ba wai shugaban ƙasan Tinubu ba, kowane shugaban ƙasa yana da damar yin haka. Duk da yake dai ƙorafe-ƙorafe zafafa da musayar kalamai sun biyo baya tsakanin al'ummomi daban-daban, musamman ma dai kan batun matar nan Maryam Sanda, wanda da yawa jama'a ke cewa lallai sun ga baikin fadar ta shugaban ƙasa matakin da ta ɗauka na yafe wannan mata, duk da yake dai ita fadar ta shugaban ƙasa ta riga ta gama batun ta tuntuni. A yayin wani taron manema labarai a jiya an jiyo Alhaji Bello Isa da ke zaman mahaifin marigayi Bilyamin Bello, wanda matar tasa Maryam Sanda ta kashe shi cikin shekarar 2017, na bayyana cewa shi dai ya riga ya yafe wa surukar tasa, domin kuwa koma dai bai yafe ba, a kalaman Alhaji Bello dan nasa ba zai dawo ba. Isa yayin zaman haɗe da mahaifin Maryam ya ce abin da ya sa ya yafe wa matar ba komai bane illa dalilai irin na jin kai, kuma yana fata 'ya'yan da suka haifa ita Maryam ta dawo domin rainonsu, tare kuma da fatan shi marigayi Allah ya sanya makwanci. Sai dai da yawa daga 'yan Najeriya sun shiga shakku ainin, musamman ma dai kalaman wannan bawan Allah Alhaji Bello Isa wanda ya ikirarin cewa shine mahaifin Bilyaminu. To sai dai a wani yunkuri na tabbatar da hakikanin abin da ya faru, ɗaya daga cikin lauyoyin nan masu bibiyar haƙƙin ɗan Adam, Barista Audu Bulama Bukarti, ya bayyana cewa a wani yunkuri na bibiya, ba kamar da yadda da yawa daga 'yan Najeriya ke cewar wancan mutum ba shine hakikanin mahaifin marigayin ba, ya bayyana cewa tabbas mutumin da ya fito jiya ya ce ya yafe wa Maryam Sanda shine baban Bilyaminu, amma dai lauyan ya bayyana cewa ya tattauna da dangin mahaifiyar Bilyaminu waɗanda Bilyaminu ya girma a hannunsu tun daga ranar da mahaifiyarsa ta dawo gida wankansa, wanda suka shaida masa cewa lallai baban Bilyaminu bai sake zuwa ya duba ɗan nasa ba tun daga ta'aziyar rasuwar mahaifiyar Bilyaminu a gidan iyayenta da ya je bayan ta gama wankan Bilyaminu. Wannan fa ta faru ne 1981, shekaru 36 da suka gabata, har zuwa ita waccan shekara ta 2017, wanda a shekarar ne Allah ya yi wa shi Bilyaminu rasuwa. Haka zalika daga ɓangaren dangin mahaifiyar tasa sun kuma bayyana cewa bai taɓa sanin ci ko kuma sha, ballantana sutura ko kuma jinya na shi marigayin Bilyaminu ba, duk kuwa da ke zaman cewa ɗansa ne na haƙiƙanin sunna. Akwai lokacin da ma ita kanta kakar Bilyaminu ta tura shi hutu gurin mahaifin nasa a lokacin yana firamare domin dai su san juna, a kuma kai shi wurin kakanninsa na gefen uba a can ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoto, amma mahaifin nasa ya sa shi a mota ya kuma turo shi birnin Kebbi gurin iyayen kakar tasa. A ranar da ya je, a ranar ya dawo da shi. Haka zalika sun kuma bayyana cewa baban Bilyamin dai ya yi aiki na misalin tsawon shekaru 2 a can birnin Kebbi, inda a nan ne Bilyamin ya girma, amma dai bai taɓa leƙa gidan kakannin Bilyamin ba inda ya girma, ko babu komai ya duba yaron. Hasali ma ɓuya yake yi domin dai baya so a san cewa yana garin.
Suka ce bai halarci ɗaurin auren Bilyaminu ba na farko, ballantana ma na biyun da aka yi da ita Maryam Sanda, ko kuma tambayar auren. 'Yan uwa ne dai na kara suka haɗu suka yi komai. Sun kuma ce baban dai bai je ko jana'izar ta'aziyar Bilyaminu ba a watan shekara ta 2017 lokacin da al'amarin ya faru. Haka zalika sun kuma sake bayyana cewa bai taɓa halartar kotu domin dai bibiyar shari'ar yadda aka kashe ɗan nasa ba a wancan lokaci da al'amarin ya faru. Wani lamari da a kalaman bakin su ke cewa su dai tun da suke ba su taɓa gani irin wannan ƙanƙanci ba. Kazalika mai ɗungurungum a lokacin da shi mahaifin Bilyaminu zai wannan magana sun bayyana cewa bai tuntuɓe su ba kafin ya fito ya wannan magana, kuma ba wanda ya tuntuɓe su game da yafe wa ita Maryam Sanda, har ma dai suka ƙara da cewa su kam dai ta ɓangaren su in dai suna da haƙƙi ba su yafe ba. Sai dai a wani salo na zargi, 'yan uwan mahaifiyar sun bayyana cewa suna zargin ita mahaifiyar Maryam Sanda naira miliyan 10 ta dafa wa mahaifin nasa domin dai da na ƙirji wannan magana dai ta wuce, tunda dai ai mai faruwa ta riga ta faru kamar da yadda suka ci. A wani zance da suka ƙare da cewar dama dai ai wata shari'ar sai a lahira. Kaɗan kenan daga tsakure dangane da martanin dangin shi marigayi Bilyaminu biyo bayan turka-turkar da ta ɓalle bayan da mahaifinsa ke tabbatar da cewa batun abin da ya faru da ɗan nasa da kuma ita wannan sirka tasa ya riga ya yafi. To masu iya magana dama dai kan ce Allah shi kaɗai san karatun bebe, kuma ai dama wata shari'ar akan ce sai a lahira. Mu kuma dawo kotun, amma fa a nan Kano ta ɗaukaka ƙara a inda ta yi watsi da buƙatar tsohon gwamnan Kano Ganduje kan zargin badakalan naira biliyan 4 da gwamnatin Kano ke bincikensa. Kotun ɗaukaka ƙarar dai ta yi watsi da roƙon kamfanin Lamash Properties Limited da ya shigar domin ƙalubalantar hurumin babbar kotun jiha wajen sauraron shari'ar zargin cin hanci da rashawa da ake yi wa tsohon gwamnan Kanan Dr. Abdullahi Umar Ganduje na Hafsatu mai abin mamaki da wasu mutane bakwai. Alƙalai uku na kotun dai ƙarƙashin mai shari'a Balo Kuromo Ugo ya ce babu cikakken bayanan ƙara a gaban kotun, a don haka ne ma suka yi watsi da ita bisa tanadin dokar kotun. Gwamnatin Kano dai ta shigar da tuhuma akan Ganduje da matarsa Hafsatu da wasu mutane biyar kan tuhume-tuhumar rashawa da kuma karkatar da kuɗin gwamnatin Kano, har ma dai da haɗin baki wajen aikata laifin da ya shafi biliyoyin nerori mallakin jihar Kano. Wannan dai na zuwa ne yayin da a baya mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta babbar kotun jiha ta yi watsi da ƙarar farko na waɗanda ake tuhuma. Tana mai tabbatar da cewa kotun tana da ikon sauraron shari'ar. Hukuncin kotun ɗaukaka ƙara dai ya kawo ƙarshen ƙalubalen da ake yi tare kuma da ba da dama na ci gaba da sauraron shari'ar a gaban babbar kotun jiha. Yayin da nan ma dai kotun majistar da ke gyaɗi-gyaɗi ƙarƙashin mai shari'a Sunusu Usman Atana, kotun ce ta tura wani saurayi Murtala Ado Jemagu gidan yari bisa zarginsa da kashe wani matashi Ali Mai Farare saboda wani saɓani da ya faru akan wata budurwa. Lamarin dai ya faru ne a garin Jemagu can a ƙaramar hukumar Warawa a lokacin da marigayin ya ziyarci budurwar abokinsa domin dai karɓar lambar wayarta, inda wanda ake zargin ya same su tare. Wani al'amari da akan ce kishi kumallon mata, sai dai a wannan karan na mazan ne ya motsa, al'amarin da har ta kai ga ya kaddamar masa. Bayan rigima ta kaure ne Murtala Ado ya ciro wuka a inda ya soka wa Adamu Ali, wanda hakan ya janyo rasuwarsa. Kotun dai ta ɗage sauraron ƙara zuwa ran 12 ga watan Nuwamba na shekarar nan da muke ciki domin dai sake gurfanar da wanda ake zargi a gaban alkali. To mai sauraro, shirin fa na yau sai dai haƙuri, domin kuwa galibi dai muna kotu, wanda nan kuma kotun majistirar mai lamba 2 da ke Noman Land, kotun mai shari'a Awal Yusuf Suleiman ta ba da umarnin a ci gaba da tsare wasu matasa su uku, Jibrin 22 da kuma Awal Nuhu sai Abdulkadir Baban Iya a gidan ajiya da gyaran hali har zuwa ran 28 ga watan Oktoban nan da muke ciki. Umarnin dai ya biyo bayan tuhumar da 'yan sanda suka gabatar a kansu na yunkurin kisan kai tare kuma da haɗin kai domin aikata laifi akan wani matashi mai suna Malam Usman Abdullahi can a unguwar Miltara. Duk da yake dai waɗanda ake tuhumar sun masa tuhumar da ake musu, kotun ta kuma yi umarnin killace su. Barista AI Muhammad ya bayyana cewa wannan majinyaci yana cikin wani mawuyacin hali.
Wato client ɗina wanda aka raunata har yanzu yana cikin mawuyacin hali, wanda a yanzu haka a jiya an mai ɗorin karaya, wadda karayan ma ba a riga an san da ita a hannunsa ba. So yana dai cikin, sai dai mace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita shari'a ai aba ce ta ɓangare uku: aba ce ta ɓangaren ita kotu, wanda a victim, wato wanda aka laifi kenan, da kuma ita shi kansa wanda aka laifi. Mun san kotu za ta yi adalci, kotu ce mai adalci. Na san kotu za ta tsaya, za ta duba ta ga me ya dace, kuma duk abin da doka ta tanada na san tabbas insha Allah kotu za ta yi.
Yayin da shi ma lauyan waɗanda ake ƙarar ya bayyana cewa dama dai sun nemi belin waɗanda ake tuhuma a gaban kotun ne domin dai ko ba komai ai shi sha'anin beli hurumi ne na kotu.
Ko
Kowanne irin laifi ake zargin mutum da aikatawa, to doka tana ɗaukan wannan abun a matsayin laifi ne wanda ba a tabbatar da shi ba. So da haka mun nuna kotu cewa sashin ya nuna mutanen nan zargi ake yi, ba a tabbatar da su aikata laifin ba. To kuma yanzu alkali ya saurari ɓangaren su masu gabatar da ƙara wanda su suka kama kotu dama. To ya ga cewa akwai buƙatar ya bashi dama ya duba shi kundin bincike na 'yan sanda.
Abin da ya saurare zuwa waccan rana. Yanzu kuwa sai batun kwamitin shura, kwamitin da a Litinin ɗin nan ya yi wani zama na musamman, zaman da a iya cewar ya zo da bazata, musamman ma da yadda sha'anin zaman ya ɗauki numfashin jama'a. Mai sauraro na san ba dai sai na koma baya ba batun ƙorafe-ƙorafen da aka miƙa gwamnatin Kano akan salon wa'azin malamin nan Lawan Abubakar Sha'aibu Triumph, wanda wasu al'ummar musulmi a nan Kano suka yi kan koken yadda malamin ke kausasa harshe wajen da a wadda yake kirari. To sai dai bayan kammala wancan zama da kwamitin suka yi da malamin a shalkwatar hukumar tsaro ta farin kaya da ke Giginyu, daga bisani dai bayanan da ke biyo baya, a cewar Farfesa Ibrahim Ma'azamin Mai Bishira da ke zaman ɗaya daga 'yan gaba-gaba a wancan kwamiti na shura, ya bayyana cewa tun farko dai umarnin gwamnatin Kano shine su zauna da malamin tare kuma da jin hakikanin tuhume-tuhumen da ake yi masa, alabashi su tattara bayanai tare kuma da miƙa gwamnatin Kano. Amma fa farfesa, daga abin da ya bayyana a gare su daga shi bakin Lawan Triumph a yayin wancan zama, malamin fa ko kaɗan bai ɗauko hanyar ba da kare kansa akan tuhume-tuhumen da ake masa ba.
Duk abin da aka karanta na karance-karance, littattafai, ba shi muka zo karɓo ba. Abin da muka zo nema, yadda ya karɓi wannan kuskure na usulubin yadda ya gabatar da wannan maganganu. Amma magana wai an gamsar da shura da bayane-bayanansa, duk malaman duniya gaba ɗaya sun taru ba za su iya gamsar da shura cewa wannan magana da ya faɗa daidai ba ce. Wallahi duk malaman duniya kaf in sun taru, bari kuma malaman kana kaga maganar cewa ya gamsar da shura, ya ƙara wa shura bayani, wannan bai mata so ba. Gaskiya ba gamsar da shura ba.
A halin yanzu dai kallo ya koma sama, wai da shaho ya ɗauki giwa, abin da ya saurare lokaci tare kuma da jin martanin gwamnatin Kano, domin kuwa gabar yanzu bayanai dai kamar yadda farfesa ya faɗa, kwamiti zai tattara bayanansa tare kuma da miƙa gwamnatin Kano. Alabashi abin da ya rage, al'ummar Kano na dakon gwamnatin Kano. Sai dai har wa yau ga mutane irin su Dr. Abdullahi Idris Danfodiyo ya bayyana cewa dole ne a yaba gwamnatin Kano, musamman ma dai irin matakin da ta ɗauka na haƙurƙurtar da zukatan makarayan.
Gaskiya gwamnatin Kano mun gode mata, muna ƙarin godiya. Gwamnati ce ta al'ummar musulmi, gwamnati ce da take jagorantar musulmi, har ma take amsa sunan musulunci. Saboda haka kuma babu wani ramzi, ba wani ramzi na musulunci, wato mana wani alami na musulunci wanda ya wuce martaba da matsayi na ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Musuluncin nan shi ya zo da shi, Qur'anin nan shi aka saukarwa, tarbiyyar nan tasa ce, sunnan nan da ake da'awa tasa ce. Saboda haka idan aka taba shi aka musguna masa, tamkar an musguna wa duniyar musulunci ne. Dan haka muna ƙara jaddada godiyarmu ga gwamnatin jihar Kano, muna ƙara kuma kira gare ta cewa kada ta ji tsoron wata ƙungiya. Babu wata ƙungiya da take da daraja matuƙar wannan ƙungiyar ta taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata ƙungiya da take da matsayi a daukacin faɗin duniya matuƙar wannan ƙungiyar tana kishiyantar matsayin ma'aikin Allah. Dan haka kada gwamnatin Kano ko kwamitin shura su ba da wani matsayi ga irin wannan ƙungiya, face su dibi daraja kawai na musulunci da kuma daraja na al'ummar musulmi.
To Allah ya kyauta. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma dai 'yar gudaliya 'yar ɗaya Aisha Ibrahim Gwani da ta taimaka wajen kawo muku shirin kamar yadda kuka ji. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.